الذي ما عشت إني سابق عليه صلاة الله ثم سلامه يداركني المولى وقرني أدارك عليه صلاة الله ثم سلامه وأصحاب وتداركوا.
Yuda. Na'am, haka kadari hun gida. Na'am, wannan harafi kenan na kaulasa.
كفاني على الإطلاق أني سالك.
To, Maulana Shehu Ibrahim yana mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafani ya ishe ni liman yammihi fihirun, ga wanda Fihiru da Maluku ɗan Nadari wato suke dangantuwa da shi, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga kakanni ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi Fihiru ko da shi Maluku. Bihu bi da soyayya ta alal illati, a bisa ga illoli, ga abubuwa matsaloli da yawa, amma kuma ina nan akan soyayya ta gare shi. Yawa, alal illati, yawa, ma'ana kada kakka zama bizi a cikin aiki gabarin aikin alkhairi. Duk wani aikin alheri da kake gudanarwa, mutum ya ce ai yanzu ina cikin wani yin ne. A'a, a cikin bizi ɗinka, a cikin shugul ɗinka, a ciki za ta gudanar da aikin alheri. Abubuwan da ka sa gaba, kar ka dakata, ba a tsayawa. Na'am.
لكل فتى حب.
Ya ce likulli fatan hubbun, ya ce kowane mutum, ga kowane mutum akwai soyayya gare shi, akwai abin da yake so.
وقصد.
Wa ƙasdin, da kuma manufa, kowa yana da manufa, abin manufarsa.
ومفخر.
Da kuma kowa yana da abin alfaharinsa.
وإني بحب الهاشم الدهر.
Wa'inni, shau ya ce to amma ni haƙiƙa ni masu kummiriƙo ne bi hubbal Hashimi, da soyayyar bahashiman dangi sallallahu alaihi wasallam, addahar matuƙar zamani. Ma'ana ni ga baki ɗayan zamani na abin sona da manufata da abin alfahari na duk yana cikin annabi ne. Yawwa, gashi kuma alal illati, ga nauyi na iyali, ga nauyi na al'umma, gashi na, amma wannan bai shagaltar da shi cikin ayyuka aikin alkhairi ba, aikin annabi da tadrisi da shiryatar da al'umma da musuluntar da al'umma da nuna musu Allah da jinsu zuwa ga Allah ga manzon Allah da kore barna da nuna mutane gaskiya, duk akan wannan ake. Yawwa, ga kuma hidimomi da ake kansu, amma duk wannan bai shagaltar da ni akan ayyukan da nake kai ba. Yadda dai muka faɗa ɗazu ɗin nan na cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawasil al-ahzani, shugaba sallallahu alaihi wasallam mai madaukakin himmomi ne. Yawwa, da'iman a cikin ɗaukakan himma ake. Na'am.
وشغلي مديح المصطفى.
Yace ni shagaltuwata madihul Mustafa, shine yaban al-Mustafa zababbe, shine sallallahu alaihi wasallama.
ووداده.
Yace kuma soyayyarsa
سبيل الذي ما عشت.
Niya saliku, ya ce shine tafarki na wanda saliku na haɗa a kansa, wannan wanda na haɗa a kansa ma ishtu muldin rayuwata.
عليه صلاة الله ثم
Alayhi salatullahi summa salamuhu.
يداركني المولى.
Ya ce Ubangiji ya mun tadaruki abubuwan da ya zama sun mun fauti, sun tsere mun na dukkanin alkhairai, Ubangiji wato ya riskan mun da su, irin abin da ya tsere mun, ban zo zamanin shugaba ba, ban zo cikin wannan alƙurunul mufaddala ɗin nan ba, irin alkhairan da suke ciki, to Ubangiji cikin fallasa duk ya mun tadariki da wannan, nima ya bani ya zama in zama ina tare da annabi nima a da'ima. Ya ce waƙarni ƙudaruku, ni kuma in zama na riskar da ƙarni na.
عليه صلاة الله.
Alayhi salatullahi summa salamuhu wa alin, salatin da salamin ya tabbata da alu da ashabu wanda suka shiryatar da halitta wata darako kuma suka riskar da su zuwa ga aikin alkhairi.
أدوة
Na'am.
زبوري وتوراتي وذلك لم يزل مدين الإيمان لا شيء انتهى العمل.
Usuli ta'ati barkasu bi madihuma mi fal mahabbati li amal usuli madina sha mukusun wa daibatun wa kawlahu qad ya bi zikri allazi kamal jawidu bi ko sawa bi أبصر نوري والقلب للمقل أهاوره بالمدي والقلم الذي يضح
تقرب أبدائي لم ينال من وصل.
شفيع الورى كل حياتي وإن أمت وذلك حسبي وولي بقيتي شمل. نعم.
أيا سيدي
نجل الأواتك خير من
يجاب إليه البيد يا خير من نحل.
فمن مبدأ الكونين لم يال ناقة أبر وأوفى منك يا خير من بذل.
ففيك مديه وفيك ملامي وأرجو من الدارين والعلم والعمل.
ومغفرة من كل ذنب وستر ما تضمن سري والهداية والجزل. وبارك رب العرش في كل مالا من أهل وأولاد وكل الذي وصل. وإن لم تداركني فأرشي ساقط
فإني قد أقصرت بالذنب والزلل.
ولم أرج إلا أن أحمد شافع لمن
قال صدرا به سناه وما عمل.
فإن لم يكن قد صاح عنك لقد جرى به مثل والقرب ما غير المثل. وإني على
ما قد جنيت متيم أسير كلامي فالفؤاد بكم قتل. ولم تدم الطاعات مني تكاسلا
ولكن لي عزما عليه عزمت على فعل الأوامر تاركا جميع النواهي والفؤاد بك اتكل.
وثقت بربي والأمين وسيلتي
أجرني قريبا في جوارك قد نزل.
عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب الهداة إلى السبل.
Na'am.
حرف اللام.
Na'am, harafi na lamu kenan.
زبوري وتوراتي وذلك لم يزل نبي الإمام الهاشمي.
Ya ce Maulana Shehu Ibrahim yana mai yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce zaburi, ya ce ka ga zaburata wa taurati da kuma attaurata madihul Imam al-Hashimi, to shine yaban annabi al-Bahashimi bayan alqur'ani. To ni zaburata da attaurata to shine yaban annabi, shine in tafaɗar annabi, in tafaɗar annabi, in tafaɗarsa ko a cikin alqur'ani ko a cikin yabo wanda magabata suka yi ko wanda na yi, to shine zaburata da attaurata. Muntahal amal, wanda shine matuƙar buri, ƙarshen buri kenan annabi. Yawwa, in ka samu annabi to ka samu komai, komai ka samu. Amma in baka kai ga shugaba ba to kuma dai ana cikin kuma tangal-tangal. Yawwa, wa zalika, wannan kwalam ya zalba zai gushe ba.
قصوري عن الطاعات.
Yau ita waccan zabura da attaura duk an nusu hasu. Ita ko wannan da nake karantawa na alqur'ani da yabon shugaba, shi ko wannan ba za a yi nusu hasa ba, ba zai gushe ba.
نعم.
Ya ce mu je kusuri, ya ce takaitawa ta ana tsa'ati ga barin biyayya.
عن الطاعات يجبر كسره بمرء،
Ya ce to ana gyara, ana tsara karayarsa bimari hubabi, saboda sababin yabon shugabana.
والمحبة لي
Ya ce ni soyayya ita ce aikina, soyayyar annabi. Shehu Ibrahim ya iya yaban annabi mala, ba za ka samu wanda ya iya yaban annabi irin Maulanmu Shehu Ibrahim ba. Ya ce fal mahabbati li amal, ni aiki na soyayyar annabi. Yawa, a nan nai fice, a nan nai fice akan soyayyar annabi, akan sha'anin faɗar annabi. Na'am.
قصوري مدينة الشام
Ya ce kusuri, ya ce birane na.
مدينة الشام.
Ya ce Madina da kuma Madina, nan Madina inda Shehu yake, Shamu da kuma Sham, wani waje ne a ci a nan gonar Shehu ce a nan, Kusin da kuma Kosa, Waɗaibata da kuma Ɗebaniyas, nan inda aka haifi Maulanmu Shehu Ibrahim, wadda gona ce a wadanta Alhaji Abdullahi.
وطيبة.
Yawwa, alhamdulillah duk mun je wannan gurare. Wa Kaulahu, da ita kanta Kaulaha, wanda yanzu Kaulahan ta haɗe wa'annan guraren gabaki ɗaya. To karta haya, wannan biranen na da na ambato ɗin nan duk suna rayuwa ne bi zikir lazi kamul, da ambaton wanda ya samu kamala, wanda ya zamo ya cika, sun rayu da annabi ne.
Yawa, yanzu banda albarkar Shehu ba za a san wannan gurare ba. Kaga albarkacin Shehu, saboda an raya wajen da Allah da manzon Allah da Alkur'ani da ambatan Allah da addini, yau duk duniya jin wajen kake. Yawa, saɓanin waje ya rayu da wasa da hayaniya, nan gaba ko ɗuriyar wajen ba za ka ji ba. Shehu nan da yawa yana gaya mana, sai faɗo su gidaje a garin nan na malamai, sai ce abin da ya raya waje kaza yawan ambatan annaba da ake a waje. Shi wajen ana alkhairi, ana aikin Allah, ana ambatan annaba a waje, to waje baya mutuwa in dai ana ambatan annaba a waje. Amma in ya zama wasa ake da hayaniya, ba shekara kaɗan kana nan ma shi kenan wajen sai zamo sai labari. Na'am.
أجاوره بكوسا وهو بطيبة.
Yi ce shi sa to ina makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ji na gani gashi a nan Kosa, wa huwa bi alhalin shugaba kuma yana Madina, amma ni ina Kosa, gona ta a nan Kosa. Ya ce amma ji na nake gani ga Annabi. Shi sa can wani wajen yake cewa bi da'iratan hauli nasara wa innani la daɗe batul garra wa kamli bi hawa kam. Ya ce gani a cikin jirgin sama, duk gefe na duk turawa ne fararen fata. Ya ce amma kuma gani kuma a Madina. Wannan zauki ba sai Shehu Ibrahim ba. Ya ce amma jina nake gana a Madina. Mala in soyayya ta kai ta kai ta kawo, ai ko me kake ba za ka ji ka rabu da abin son ka ba. In dai soyayya ta kai ta kawo, in ka kana jin ka ga fala gabarin ga abin son ka, to soyayya ba ta kai ta kawo ba ne.
وأبصره بالنور.
Ya ce kuma ina gano shi bin nuri da haske, wal qalbi da zuciya, lal muqalba wai da ƙwayi ido ba, da haske da zuciya da'iman jin annabi nake, ina hango shi da zuciyata. A zuciya ba abin da nake gani in ba shi ba. Da abin da kai fana'i da shi ai da'iman ba zai wofinta gabarin zuciyarka ba.
وحاوله بالمدح.
Ya ce sannan kuma ina wato ina yin zance da shi,
بالمدح.
amma zancen bilmadai ta yabo,
والقلم الذي يزخرف أمداه
da kuma alƙalamin nan da yake ƙawata yabona gare yabona
له نهج من وصل.
ta farkin man wasal wanda ya zama ya sadu.
شفيع الورى كل حياتي.
Ya ce ya shafi alwara, ya mai ceton halitta baki ɗaya.
كل حياتي.
Ya ce kulli ka zamo gare ni a cikin rayuwata, da kuma in na mutu, ya Rasulullahi ka zamo tare da ni, ka zamo gare ni a rayuwata da kuma in na mutu.
وإن أمت.
Shi yasa kuma in ka kula abin da ake nema kenan, ya zamo ala a duniya manzo Allah ya zamo tare da kai, a lahira ma ya zamo tare da kai, to shine ka tsira. Shi yasa hadisin nan na Turmuzi, kaga sayyidina Anas dan Malik gashi sahabi ne, yana daga cikin wanda bisharori Alqur'ani ya musu bisharori da cewa ahal jannati ne, sun sami yardar Allah. Amma kaga sai yake tambaye shugaba, yake cewa sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama an yashfa ali, ya ce na roki manzon Allah, ina so manzon Allah ya mun alfarma a lahira, in shiga cikin alfarmarsa, in shiga cikin cetonsa.
الله.
In an ce ceto ai alfarma kenan. A cikin nassin hadisin shugaba ya ce zai masa, ya ce inni fa'ilun au kama qala alaihi salatu wassalam, ya ce zan ma. Yace to ya Rasulullahi in mun je kiyama a ina za mu haɗu? Yace a indal mizani, wajen da ake auna aikin bayi. Yace ya Rasulullahi in na zo nan ban same gaba fa. Yace ka same ni gurin indal kausari, wajen tafkina na alkausara. Haka yi ta tambaye shugaba. Daga nan ya ce ya Rasulullahi nan ma in na zo ba a nan fa. Yace masa inda siraɗi, wajen siraɗi. Sai da ya fara faɗan siraɗi sannan ya faɗi haudu, ya ce ka same ni ana. Sai ya ce ya Rasulullahi in na zo nan ban same ka ba fa. Sai ya ce ai a cikin gurare ukun nan to ba zan kuskure wa ɗaya ba. Kaga sayyidina Anas ya nemi manzon Allah ya taimaka masa, ya masa alfarma a alkiyama a cikin wannan hadisi na Tirmidhi, wanda hadisi ne hasan. Shi sa shi Ibrahim ana yake cewa ya Rasulullahi ka zamo gare ni a duniya da lahira.
وذلك حسبي.
Ya ce to ni wannan ya ishe ni, in na samu haka ya ishe ni.
وهو لي بغيتي شميل.
Shi ne ya tattare dukkanin abin nema na, duk abin da nake nema in zamo ina tare da Annabi duniya da lahira, to wannan ya game mun komai.
A ya sayyidi, ya ce ya shugabana na jalal awatiki, wato ɗan nan na awatuku wanda mun yi bayaninsu su wannan awatiku ɗin a baya ko?
خير من يجاب
Ya fiyayyen wanda ake yanki jeji zuwa gare shi, ya khaira man nahal, ya fiyayyen wanda ya baiwa, ya yi halitta baiwa.
ومن مبدأ الكونين لم يعل ناقة.
Ya ce tun a farkon samuwa lam ya alu na katan a barruwa aufaminka, ya ce babu wani mafi nagarta, mafi cika alkawari wato da ya hau kan taguwa. Ya haira man bazal, ya fiyayyen wanda yake watsa baiwa. Dan wajen kaga Shehu ya iktibasin wato baitin nan ne na Imrul Qais ko da yake cewa alaiha fatan lan tahmilul ardu mislahu, yake yaban ko taguwarsa ne. To shine Shehu yake cewa wannan baitin ba da nan ba da kai ya dace ba. Yawa shine yake yaban manzon Allah. Na'am. Fafika madihi, ya ce ya rasulullah, yabona a cikin ka ne.
وهو فيك مدى.
Kuma dukkanin abin da nake kwaɗayi nake sa rai a cikin ka ne, a gurinka nake sa rai.
وأرجو جنى الدارين.
Ya ce kuma dai ina ƙaunar, ina sa ran wadata ta duniya da lahira, wal ilma, ina sa rai daga gurinka ilimi, wal amal, da kuma aiki da ilimin. Sai ka duba gani shi Ibrahim da Allah ya masa haka, ga ilimin, ga wadatar, ga kuma aiki da ilimin. Yau abin da ya rage mana mabiya, ku mabiya haka kuke? Ku mabiya Maulana Shehu Ibrahim haka muke? To mu ma sai mu biyo tsari irin na manhajinsa, shine ilimi da aiki da ilimi. Ga kuma ruhi yana cikin sairi zuwa ga Allah ga annabi, sannan ga ilimi ga aiki da ilimi. Kaji halin Maulana Shehu Ibrahim, daman ya faɗa wa uburuzul jil jadidi misala, ga ilimi ga aiki. Idan kai ɗan kasuwa ne, ga kuma wannan yi bai shigaltar da kai kuma kana cikin halin kasabinka ba. Shi ne magana da muka yi da baya alal illati ɗin. To amma yanzu abin mamaki sai ga mutanen ana danganta kai da Shehu, amma kuma ba irin aikinsa. An mai da abin kawai a fito shi kenan, mutum ya dinga yawo ko ina yana ta surutu yana ta maganganu. Ba shi ake buƙata ba. Ka biyo irin manhajinsa, irin aikin da ya dora, irin wanda su almajiransa yadda suka to. In ka duba duk almajiransa ya suke kan aiki da takawa, ga ilimi ga aiki da ilimin. To mu haka muke? Allah yana kira ga yan uwa da Allah mu tsaya mu sai inda muka sa gaba. In fa ba mu gyara ba, duk wanda bai gyara farkonsa ba to ƙarshen ma haka za ta tafi. Sai ka gyara farkon tukunna yayi kyau ka tafi, to ƙarshen ma kuma sai yi kyau. Da Allah mu dinga kula mu gyara. Amma yanzu kawai sai dai sai da'awa, sai dai mu ta da'awa, mu riƙe katon cirbi babu aiki, me kenan? Mun ta tara su muna aka. Wannan shine aikin faida? A'a, a'a, aikin faida shine tsayawa Allah da tsayawa annabi, yadda shi ya faɗa ana ilimi aiki, ga ilimi ga aiki da ilimin, ga kuma ruhu yana cikin sairi da Allah. Wannan shine aikin faida. Ina ga matasa haka, mu tsaya mu nutsu. Yawwa, mu tsaya mu nutsu, mu tsaya mu nutsu, mu duba mu ga jagororinmu suke wajen bin Allah da annabi. Mu duba almajiran Shehu na wannan ƙasar, za ka same su babu wasa. Kuma yau ɗin nan duk shugabanninmu kowa ka almajiran ka je gidansu ka gani abin da suka bari, za ga ilimi, aiki da ilimi, ga kuma ruhi yana cikin sairi zuwa ga Allah, tsananin fana'i cikin annabi. Ka je duk gidan shugabannin nan almajiran Shehu ka gani da suke ƙasar nan tamu. Amma mu yanzu mun tsaya sai wasa. To in ba mu shi ba Allah in yau umarni abu ka yi kawai. Idan muka tsaya, ai ya ce a yana su khallul hazal wa kufu Muhammadan wa illa tarawna da har jaddu bara'i. Ku ba annabi kawai. Idan ba ku ba annabi ba, ni mai rabuwa da ku ne, da gaske nake wajen rabuwa da ku. To Allah samu dace. Mu je.
ومغفرة من كل ذنب.
Yace da kuma gafara daga dukkanin zunubi.
وستر ما تضمن سري.
Ya da kuma sutura suturce dukkanin abin da sirri na ya tattare. In samu kuma shiriya da kuma farin ciki.
والهداية. والجزاء. وبارك رب العرش كل
Ya ce rabbul arshi, ubangijin al'arshi, ya albarka a cikin dukkanin abin da ya ba mu. Ba abin da ake buƙata irin albarka. Shi yasa cewa albarkan nan, Allah mana albarka. Min halin na ‘ya'ya na ahali da ‘ya'ya wa kullum lazi wa dukkanin wanda ya sadu zuwa gare mu, ya zama duk Allah ya mana albarka.
وإن لم تداركني فأرشي ساقط
Ya ce idan ba ya zama baka riske ni ba, to fa'ar shi ya ginshiki na fasaki ɗin mai saraya ne, mai faɗuwa ne.
فإني قد أقصدت
Domin ni haƙiƙa ni na yawaita fi zambi a cikin zunubi, wazzalar da kuma tuntuɓe, taɓa-taɓai abubuwa duk na yi.
ولم أرجو إلا أن أحمد شافع
Ya ce amma ya ce ba abin da nake sa rai face cewa haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallam Ahmadu shafi'un mai yin alfarma ne ga duk wanda ya faɗi ko da su ɗara ɗaya ne fi sanahu a cikin yabansa da abin da ya aikata.
لمن قال سطرا في سنة وما عمل. فإن لم يكن قد صح عنك الفرج
Ya ce ko da bai zamo cewa faɗin da aka ce duk wanda ya yabi shugaba sallallahu alaihi wasallam ko da da baiti ɗaya ne shugaba zai cece shi, to ko da bai kasance wannan ya inganta daga gare ka ba, tunda wato a ruwaya idan ka duba wannan ai bai inganta ba. Yawwa, a tsarin ilimin hadisi bai zai zamo ya inganta ba. Ya ce to ko da dai bai inganta ba, laƙar jara bihi masalo, amma ai kwatance ya gudana da shi. Wal urbu, su kuma larabawa magayyar masal ba sa canja almasalu kwatance, ko da bai inganta ba amma ya gudana a masal cewa su larabawa idan ka zo kai musu wani abu na yabo to su nema baiwa. In dai ka zo ka yabi balarabi ka yabe shi za ga baiwa kuwa. To ya rasulullahi kai ma arabiyin ne, ya rasulullahi balarabi, manzan Allah balarabe ne, to ni ma na zo na yabi manzan Allah, ina sa ran in samu wata baiwa daga annabi. Ko da bai inganta ba, amma ai wannan shi sai ce su kuma larabawa ba sa canja kwatancensu, yadda masal ya zo nasu haka suke tafiyarsa. Shine kaga a daidai nan wajen abu kissar da malai ba mu labari yake cewa shine akwai wata mace ko ana cewa ko Dahtanus. Ita wannan macen akwai wani kuma Amr bin Amrin, wani attajiri karimin mutum maɗaukaki mai dukiya, yana matsifasanta, ya fito da ita har ya aure ta. Ita kuma a duniya ba wanda ta ƙi sai shi. Haka dai aka zauna kullum cikin ƙiyayya gare shi. Rannan sai ya ce mata, wai ko yanzu da a ce zan sarraha miki in sake ki, za fa ki fi jin daɗin rai. Ta ce alal fauri, ƙwarai kuwa, cikin gaggawa ku abin da na fi so a ce ka rabu da ni. To an ce sai ya sake ta. Da ya sake ta, saboda da tana ganin duk sa'anninta mata kowace ta samu saurayi matashi, sai ta je ta auri irin wanda take, ta samu wani matashi sai ta aure shi. Bayan ta aure shi suna zaune da ɗan matashinta, rayuwa dai ana haƙuri babu. Wata na zai ta buƙatu nono aka rasa. Shi kuma wannan garken raƙuma ne da shi da awaki kai ka ce hadari, shi wancan attajirin da ta ƙi. Saboda haka sai ta ɗan leƙo haka ta gidanta, sai ta gosu dabbobi da yawa suna ta wucewa. Sai ta to, wasu sun ce ko turowa ta ko ita ta to ne a zo gurin wannan mutumin ya ɗan san mata ɗan nono wanda ta ɗan kurɓa, ashe tsohon mijinta ne. Shi kuma sai ya gane ta, da Allah ɗan taimaka min da ɗan nono. To daman ya sake ta ne a lokacin bazara. Sai ya ce mata a saifa dayya atin labana. Ya ce ina aikin watsi da nono, kin bar nono, kin rabu da shi tun a lokacin bazara. To shine Laraba sai suke kwatance da shi. To ko da mutane da yawa ne ya zama suka yi faucin suka tsire wata damarsu, ba za a ce musu dayya'atul labana ba, sai dai a ce a saifa dayya'atul labana.
In ma namiji ne ba za a ce a saifa dayya atal laban ba, sai a ce a saifa radi atal, ba sa canja wannan kwatance nasu. To shi yasa a cikin shi yasa shi ya kawo shi sai ka to ai duk yadda masalin su ya zo a tsari in Arabiya ne ba sa canja shi, to shi ma wannan baiwarsu ba sa canja ta su Larabawa, in dai kai musu baiwa to za su yi ma. To ya Rasul manzo Allah balarabe ne, tunda na zo na yabe shi to ina sa ran zan samu baiwa daga annabi, kuma Allah ba mu baiwar manzon Allah.
وإني على ما قد جنيت متيم.
Mu karasa, na ga lokaci yayi ko mu tsaya ko lokaci yayi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Cikin addu'a da zami akwai rashe-rashe da muka yi 'yan kwanakin nan, musamman a jiya akwai ɗan uwa Sharif Sagir wanda baya rabo da nan wajen, kusan duk jauhara ma da shi dai ake yi na brigade. To Allah ya masa rasuwa jiya, aka yi janazarsa. Kala an gane shi ko? To jiya ya rasu. Sannan kuma akwai wato na'ibi na masallacin Shehu Ibrahim, gwani Shehu Malam Bashir, mutumin kirki, mutum dan gidan Shehu Man Salisu da ruwan tsa, shi ma Allah ya masa rasuwa a jiya, aka yi janazarsa. Malam babban salihin mutum, malam mutumin kirki, malam gashi mahirin Alkur'ani, Allah ya hore masa Alkur'ani. To shi ma jiya ya koma zuwa ga Allah. Da sauran dai rashe-rashe da muka yi a kwanan nan, to dai mu musu addu'a, Ubangiji Allah gafarta musu, mu ma kuma Allah gafarta mana, Allah gafarta iyayen mu baki ɗaya, Allah sa mu gama lafiya, albarkar shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan bayan Allah, Allah gafarta musu, Allah gafarta musu, mu ma Allah kyauta namu zuwa yadda suka wanye lafiya, mu ma Allah ya sa mu wanye lafiya. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah jaddada masa rahama, saka masa da alkhairi, Allah raya gidansa, Allah raya bayansa, halifa Allah ya taimaka masa, Allah ƙara masa jagoranci. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya ta mu Allah ƙara mata albarka, Allah ƙara mata albarka. Maulidi ya kusanto, Ubangiji Allah ya sa mu shiga cikin lafiya. Sharu Ibrahim na Goron Dutse, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya gafarta masa. Dukkan ahalin zawiyan nan da suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawar mutuwa. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da Salatul Fati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.